Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, matashin nan da ya yi zaƙin saka feren hallaka saurayin ƙanwarsa ya yi wa rundunar 'yan sandan jihar Kano jawabin dalilin ɗaukar matakin. Za mu kawo muku ƙarin haske kan yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fasa dabar wasu masu garkuwa da mutane. Su kuwa wasu magoya bayan gwamnan Kano sun kai ƙarar Garba Kore Dawakin Kudu gaban alƙali don neman ba'asin wasu munanan kalamai da Garban ya jefi gwamna da su. Wani farfesa uban karatu ya shiga aji ya kama yi wa kujeru lakca bayan da ɗalibai suka ƙi zuwa ɗaukar darasu. Yayin da ake samun mata da ke yi wa mazajensu kisan gilla a gidan aure, masana sun zayyano wasu sababai da ka iya sawa mace ta kashe mijinta, ciki kuwa har da yawan cin garau-garau. Kwa biyo mu don jin waƙa daga bakin mai ita. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Alƙalaman lissafi sun nuna cewar a cikin shekaru 5 da suka gabata, mutane 8 ne suka rasa rayukansu a jihar Kano ta dalilin soyayya ko kuma auren dole, kamar yadda ƙididdigar lissafin 'yan sanda ta bayyana. Daga bakin hukumar Hizba ta jihar Kano kuma, akalla mutane 17 ne a bara suka fuskanci farmaki ko dai na watsa tafasasshen ruwa ko tafasasshen mai ko kuma talge, yayin da wasu daga ciki suka fuskanci farmakin yunkurin kisa da wuka daga abokan zamansu na aure ko na soyayya. A dalilin hakan ne ma ya sa a yanzu haka hukumar Hizba ta ce za ta fara ƙoƙarin kafa wata sabuwar doka wacce za ta ringa tilasta wa ma'aurata gabatar da shaidar gwajin ƙwaƙwalwa a lokacin ɗaurin aure, tare da samar da tsarin da amarya za ta leƙo ranar ɗaurin aure ta amsa cewar da san ranta za a ɗaura auren, ba iyaye ne suka tilasta mata yin auren dole ba. Makaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana haka, yana mai cewar matakin zai rage yawaitar matsalolin kisa ko yunkurin hakan tsakanin ma'aurata.
Za mu kafa doka insha Allah a Hizba, kuma na san mai girma gwamna ba zai ki ba, 'yan majalisa duk ba su ki ba. A duba a gani yanzu mace kafin ma ta yi aure, namiji kafin ya aure, a fara duba kwalwar tukunna, baka shaye-shaye, baka abin da bai kayace ba, sannan a duba shekarunka ya ma kai yadda zaka iya zama a gidan miji, sannan kuma a je a duba a gani kana son mijin ko baka son miji. Duk ƙasashen musuluncin nan su Malaysia ba aure sakaka, wani wajen ma sai mace ta leko ta taga sannan ta ce ta yarda tana son sa. To ina jin mu wanda za mu ɗauka wanda ya fi sauƙi, yadda ake ba test result na rashin lafiya da lafiya, haka mu ma ya kamata mu samu wani test result, wani consent paper na attestation da mace za ta sa da hotonta da sa hannunta na cewa auren nan an riga an yi shi ne, babu dole, babu wanda aka yi tirsasa, ba wanda aka yi dole.
To a yanda Hizba ake wannan yunkuri, masana a fannin kimiyyar zamantakewar ɗan adam na bayyana cewar akwai wasu dalilai da ke ƙara tunzura mata wajen ƙaddamarwa da mazajensu, ciki kuwa har da yawan cin garau-garau, wato abinci mara gina jiki, kamar yadda Farfesa Sani Lawan Malumfashi, masanin zamantakewar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana.
Bisa bincike na kimiyya da kuma halayya ta ɗan adam, mata suna da ƙwayoyin halitta wanda yake idan an samu rashin daidaito a wannan ƙwayoyin halittar yana iya shafar tunaninsu ta hanyar da za su iya kai ga kisa ɗin. Misali PMS, 'yan kwanaki kaɗan da ya rage mace ta fara jinin al'ada, ana samun jirkicewa na ƙwayoyin halittarta, kuma wannan sanadiyar wannan jirkicewar tana iya samun matsala ta irritability, yawan harzuka, saurin harzuka. Akwai dalili na biyu, partum psychosis, mace idan misali ta haihu da 'yan watanni kaɗan. Sannan low blood sugar, hypoglycemia, shi ma yana iya kawo wannan, wanda na faɗa har na ce wato cin garau-garau. Bincike ne na kimiyya, near starvation diet yana kawo hypoglycemia, kuma shi ma yana kawo wato saurin harzuka.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, masanin zamantakewar ɗan adam a Najeriya. To a yayin da masana ke zayyano sababai da ka iya jawo tunziri, nan kuma wani matashi ne ya fushi ya kuma kwabɗe saurayin ƙanwarsa nan take kuma ya ce gagarin kunan. Wani al'amari ya faru ne a garin Kunya na ƙaramar hukumar Minjibir, inda matashin ɗan shekaru 25 mai suna Mansur Umar ya hau dokin zuciya. Ƙarshe dai zancen da nake muku ya sauke shi a birnin Nadama. Wato wai ƙanwarsa mai suna Firdaus ce take shaida wa mahaifiyarsa cewar saurayinta ya faɗa mata maganar banza, don haka ne da ya sallama da ita ta ƙi fitowa.
Ai kuwa jin wannan labari sai shi wannan matashi Mansur ya ɗauki wata sandar kanya ya fita inda saurayin yake, ya kuma kwabɗe saurayin wanda hakan ya yi sanadin rasuwarsa. Ga dai tattaunawar wannan matashi da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Wallahi wani bawan Allah ne yake zuwa shi da wajen kan wasa. To shine Allah ta kaddara da idan na fito na ce da ya addu'a yana ta aikowa a zo shi ya zo ta fito yi ba ta fito ba. Ni ne ni kuma Allah ya sa ni ce to bari je na gaya mishi ba za ta fito ba saboda suna dan gaya masa magana mara daɗi ne ta harka kama banza haka. Da na zo na gaya mishi haka, da na gaya mara shi kuma ɗan gajeren abokin tafiyarsa sai yake ce min amma na rena mishi hankali. Na he ɗauko dutse kawai shi ya buga min dutse, ni kuma akwai sandar kanya a cikin gida haka karama ta kora shanu, kuma sai na tafka ɗaya ɗan uwan nashi. Ina neman afuwa kawai, kaddara ce.
Har ila yau rundunar 'yan sandan ƙarƙashin jagorancin CP Ibrahim Bakori ta samu nasarar tashin wasu 'yan garkuwa da mutane, har ma an kuɓutar da wani dattijo da suka yi garkuwa da shi daga Kaduna. Kamar yadda kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana.
Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu gagaruman nasarar kama ɗan garkuwa da mutane da kuma kuɓutar da dattijo ɗan kimanin shekaru 75. Wannan nasara ya biyo bayan bayanai da aka samu na sirri wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping Squad, wanda aka kai ga zuwa garin Bebeji, wanda aka kai ga nasarar kama wani matashi.
To ai dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana guda kuma tak ita ce ta mai kaya. To yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarkiola, inda wasu masoyan gwamnan Kano da suka hada da Alhajiji na Goda da Algyara Hausawa suka shigar da ƙara suna masu ƙalubalantar Garba Kore Dawakin Kudu, wanda suka ce yayi wasu kalamai na cin zarafi da keta irin mai girma gwamnan Kano, har ma ya hada da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A zaman kotun na yau dai, lauyan wanda ake kara barista Mustapha Idris ya bayyana wa kotun cewar ai masu karar ba su da hurumin shigar da wannan kara, ya kuma roƙi kotun da ta ba shi lokaci domin ya gabatar da hujjojinsa a rubuce. Nan take kuwa kotun ta amince, inda ta sanya ranar 28 ga wannan wata domin a dawo a saurari hujjojin lauyan. Kuma bayan fitowa daga kotun, wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da Ali Gyara Hausawa don jin dalilin shigar da wannan kara.
Muna ƙara shi Garba Kore Dawakin Kudu bisa shiga kafin watsa labarai da ya yi da kuma wani bidiyo da yake yi wanda ya kira mai girma gwamnan jihar Kano ya gaya masa wata magana wanda ta sauka daga layi na ɓata suna da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To waɗannan maganu sun tunzura mu magoya baya masoya, sun tunzura jama'ar jihar Kano har an nemi a tada fitina. Mu ba dan mun kwantar da hankalin mutane ko shara shi sa muka kawo gaban kotu.
To haka shi ma lauyan wanda ake kara barista Mustapha Idris ya ce za su kawo hujjojin nasu na cewar masu karar ba su da hurumin yin tagumi da haɓar wani.
Masu ƙara sun gabatar da ƙorafinsu ko da a wasu a gaban kotu, sannan da muka ji ƙorafin nasu muka ce to akwai buƙatar mu zo mu shigar da bayanai na hurumin kotu, don muna ganin cewa kamar ba su da hurumin shigar da ita wannan ƙara a shari'ance da dokance. Kuma don haka kotu mai girma ta ba da dama mu shigo da bayananmu a rubuce, sannan kuma su kuma mu ba su domin su samu su yi martani kafin a dawo kotu.
Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kuma dalla. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki ƙarƙashin mai shari'a Halhalatul Kuza'i mai tagwayen suna. Kotun ta bayar da umarni ga wasu magada da su gabatar da takardun mallakar wani gida da aka raba musu gado tun shekaru 20 da suka gabata. Wakilin Mamini Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin harama da ƙarin wasu labaran daga kotu.
Tun da fara dai Muhammad Tukur Yola shine ya yi ƙara bayan da kotun ta yi hukunci, amma daga bisani ta gano akwai gyara cikin hakan. Hakan yasa kotu ta umarci su waɗanda ake ƙara, wato Sharif Saleh Awaisu Sharifai, ya bayyana a gaban kotun, amma ake zargin ya ƙi bayyana. A yau kuma kotun ta ba su damar su kawo shaidar su ta mallaka zuwa ranar 21 ga watan 5 na wannan shekarar. Idan ko ba su kawo ba, kotun za ta ɗauki mataki. Ana dai zargin Sharif Saleh Awaisu da yunƙurin mallake gidan da haya wanda tun a shekara 20 magadan gidan suka sayo mai ƙara, shi kuma aka ba shi hayar gidan.
A wani labarin kuma, daga babbar kotu shari'ar musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, aka ci gaba da shari'ar nan da Abdulsamad Hamisu Goron Dutse ya shigar yana karar Abdullahi Ahmad da kuma Abubakar Isa, inda yake neman naira miliyan 40,900,000 wanda yake zargin ya ba su domin su tura kuɗin ƙasar China, amma yake zargin sun yi gaban kansu da kuɗin. A zaman kotun na yau, lauyan wanda ake ƙara ya roƙi kotu da ta umarci shaidar mai ƙara ya dawo domin ta sake masa tambayoyi. Amma shi lauyan mai ƙara ya suka, inda ya ce a shari'ar haƙƙi babu damar shaida ya dawo. Kotun dai ta ayyana cewar tana yin shari'a ne bisa ƙa'idar doka, don haka kotun ta yi watsi da wannan roƙo ta kuma sanya ranar 23 ga watan 6 na wannan shekarar domin ci gaba da sauraron shaidun.
An gaishe ka baka noma. To daga jami'ar jihar Niger da ke Lafai kuma aiki ne game da masu shi, domin wani Farfesa uban karatu ne ya game da sharin ɗalibai da suka ƙi dawowa ɗaukar karatu. Shi kuma ko da ya je aji ya ga ba kowa, kuma ya riga ya ɗaura haramar lallai sai ya yi kwaɗu, sai kawai ya ci gaba da yi wa kujeru lakca. Haka dai wakilin Yusuf Bala Abdallah ya rawaito.
Dama can an yi wa Profesa Ummanu na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Lafai da ke can jihar Niger cewar yana da ra'ayin riƙau, hakan sai ta sanya izo gaban teburan ajin ya zage yana ta musu lacca. Kasancewar tuntuni ya rubuta cewar wannan shine lokacin dawowa, to don haka ba wata wata ya ɗauko jakarsa kamar yadda ya saba, ya kuma nufi inda ya saba gabatar da lacca a wannan jami'a ta IBB University da ke Lafai. Nan kuma take aka hango shi ya ci gaba da gabatar da lacca, lamarin da ya sanya wasu daga cikin ɗalibai da suka dawo makaranta ba tare da shiga ajin ba suka yi masa bidiyo tare da yaɗawa a shafukan sada zumunta. A yanzu haka dai hoton wannan Profesa Umonu ya karaɗe zaurukan sada zumunta na Facebook da WhatsApp da Instagram, inda ake haska shi yana ta gabatar da lacca tare da ɗaga hannu kai ka ce yanayi wa ɗalibai bayani. Amma dai idan aka hasko tsakiyar ajin za ku hango kujeru ne kawai ake kewaye a cikin ajin.
To Allah ya kyauta. Kafin mai sallama muna kiran Habibu Muhammad Sumaila daga asibitin koyarwa na Malami Kano da Ilyasu Dan Bala Bacirawa shi ma dai daga asibitin koyarwa na Malami Kano, sai Ismaila Mustapha Abdulrahman shi ma daga asibitin koyarwa na Malami Kano, sai kuma Safiyanu Ibrahim Garkuwa daga asibitin Kuroda da Aisha Sani Ismail Zage daga asibitin idanu na Makka, sai kuma Sadisu Ishaq Kureken Sani daga asibitin mafitsara na Abubakar Imam da Jamila Hassan Kawo shi ma dai daga asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Wani bawan Allah da ke kawo taimako domin tallafa wa mabukata ya share musu hawaye. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Allah ya albarkaci iyayensa, ya sa wannan ya zama sanadin arziki a gare su. Har ila yau kuma ga takardar neman taimako ta Zainul Abidina Yakubu wanda mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 200,000 domin yi masa aiki. Wannan bawan Allah ɗan asalin Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon bayan Allah a agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Amina Ismail wacce ita kuma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 845,300 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, don haka suke roƙon bayan Allah agaza. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Musa wanda yanzu haka yake kwance a asibitin koyarwa na Malami ni Kano. Har ta kai ma saboda ba kuɗi mahukuntan asibitin sun sallame shi. Amma kuma rashin biyan bashi na naira 488,000 ya sa kamar yadda dangin mara lafiya suka bayyana mahukuntan asibitin sun riƙe shi. Don haka suke roƙon bayan Allah a taimake su a ceci rayuwar wannan bawan Allah. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'ad Zakirai da kuma Azima Sani Haruna. Abdurrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.